Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da wani shegen bokansu ƙaton maƙaryaci ya rasa inda ƙaryarsa zai ƙare sai akan aurenta, ga shi lamari ya juya an mata kishiya. Ita a yanzu ma ba ta jin za ta iya biye wa wani hayaniya, tana son kawai ta yi fatali da wannan auren, amma ba ta buƙatar sako haukar bokaye ba. Zara a cikin zancenta za ta bar kanta ta huta haka da batun wani boka. Ta fuskanci Mufrad tun da dai ba ƙarfinta ya fi ba, bayan kwanan ma za ta yi arzikin kanta kwanan nan, domin duk ribar da take tsammani daga Mexico ta san ba ƙaramin arziki za ta yi ba. Idan ta samu wannan kuɗin ma Mufrad waye shi bari wata kucakar matarsa, sai ta nuna a duniya wallahi ta fi ƙarfin wulaƙancin ɗa namiji, kuma in tana so ta ƙwace gidanta a lokaci ɗaya za ta ƙwace, tunda ta san dai ta isa, ya gama duk kwalemarsa ai zai dawo. Shirya kanta ta shiga yi cikin wani tsadaddan buba mai kyau na leshi wanda ya ci kuɗi sosai ya sha stones, haka ta shirya. Tamkar ba za ta taka ƙasa ba haka take aje ƙafarta ɗagwas-ɗagwas, tana jin isa ta ciki tana bunƙasa, tana fitowa daga sashen cikin ƙasaitaccen takunta mai ɗaukar hankali. Wani kallon banza take wa sashen Rufaida har ta fice a cikin gidan, tana jin zuciyarta na caccaki, tana jin sam ba za ta iya yin wani haƙuri ba. A fannin Rufaida kuwa tun 5 ta farka tana ibadunta tsaf, sannan ta tofe jikinta da ɗakinta da addu'a, ta ja duvet ta kwanta sabida laulayin safen da take. Ba ta fi minti 10 a kwance ba bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 6 daidai ta tashi da addu'a a bakinta, tana zaune a kan gadon har da rabi ta yi, sai da ta ji jikin nata ya ɗan warware sannan ta miƙe ta shiga toilet. Wanke toilet ɗin ta fara yi tukunna ta yi wanka da ruwan ɗumi da kuma sabulun wankanta masu kyau masu gyara fatar jiki. Mayukanta ta shafa, ta gyara gashinta ta tufke shi da jan ribbon, sannan ta isa closet ɗinta ɗin kayanta. Tsayawa tunani ta yi na kayan da za ta saka. Wani riga da siket ɗin atamfa green colour ta ciro ta saka, ta fesa turarurruka masu sanyin ƙamshi, sannan ta ɗauki vacuum cleaner ta tsaftace ɗakin nata tsaf, ta gyara gadonta, ta kunna electric burner, ta sa turare da komai da komai. Saukowa ta ƙasa sashenta ta shiga kicin ɗin. Wuta ta kunna ta ga kicin ɗin nan yana nan yadda ta bar shi a jiya, komai neat. Shiga ta yi ta gama ganin komai, ta ga me za ta iya dafawa a firij ta buɗe. Naman kaza ta ciro ta shiga haɗa pepper chicken. Ta yi strawberry da garlic bread, sai da ta dama kunun tsamiya sabida sha'awar sa ta ɗan fara ji. Mufrad na dawowa masallaci ya ga kamar wutar kicin ɗin side ɗin a kunne, sai dai bai bi ta kan kicin ɗin ba ya wuce sama ɗakin shi. Don a tunanin shi ko ta sauko ne ta yi wani abu. Ƙarfe 7:30 har ta gama duk wani abubuwan da za ta yi. Iya abin da ya rage ta jera mishi komai da ta yi a kan dining table. Bayan ta ci nata ta ƙoshi, gyara sashenta ta yi tsaf da shi. Ƙarfe 8:30 ta fito wajen, sannan ta saka turaren wuta a gidan nan gaba ɗaya, gidan ya baɗe da ƙamshi mai daɗi. Ruwan zafi ta ƙara haɗawa kanta, cikin cikinta ya fara ciwo, ga amai na neman ya dame ta. Ruwan zafin ta sha don ta samu ta sha magani. Tana gama sha ta haura sama ta ɗauki magungunan ta sha, sannan ta yi kwanciyarta. Ta rasa abin da za ta yi ne kawai ya sa ta janyo wayarta ta shiga kallon fim. 9 saura ya fito sanye da sky blue kayan baccin shi gaba ɗaya a nutse, ƙafarsa sanye da bedroom slippers ɗin shi. Tun daga bakin ƙofar ya jiyo santin ƙanshin turarurrukan wuta masu daɗi sun haɗe gidan da ƙamshi.
Ƙanshin turaren wutan da abincin da ta dafa ya jawo shi har waje don abu ne da bai saba ji a gidansa ba. Saukowa kan stairs ɗin ya yi jin yadda gidan ke shining, ya bi da ido har ya ƙaraso kan dining table. Da mamaki yake kallon dining ɗin ganin wai har an shirya komai na abinci. Ƙamshin pepper chicken da garlic bread ɗin ne ya bugi hancinsa ya saka shi buɗe warmers ɗin yana duddubawa. Wani lumshe idonsa ya jin yadda ƙamshin gaba ɗaya ya shige shi yana mai saka mishi ɗaukin cin abincin. Tunowa ya yi bai ma je ya duba lafiyarta ba. A ransa yana son ya ja ta a jiki ya ga yana sakalta ta, amma idan ya yi wani tunani gwara yana ɗan ƙyale ta tana samun hutu tana yin abubuwa da kanta. Ya san daga haka har za ta saki jikinta da auren nasu sosai. Tuna bebin shi da ke kwance a cikin cikinta ya sa shi wucewa cikin sashenta ba tare da yin tunanin komai ba. Lokacin ta tashi kenan ta shiga toilet ta yi tsarki sabida jiƙewa da jikinta ya yi. Wanke har ta gama shiryawa da za ta yi caraf sai ta hange shi a bayanta yana tsaye gingiringim. Ta show glass ɗin da ke jikin closet ɗin idanun shi duk na kanta. Duk sai ta ji ta ruɗe. Wani irin ƙara ta fasa za ta koma cikin toilet ɗin don ba za ta yi ba ta yi tunanin shi ɗin ba ne har lokacin. Da hanzari ya fusgo ta kan ta shiga bayin. Sassanyen kuka ta fashe masa za ta silale ƙasa don ta tsorata sosai, ƙafafuwanta duk suka yi weak sun fara rawa. Wani tsam ya riƙo ta ya rungume ta a jikin shi har lokacin kuka kawai take yi. Hannu ya ɗaura bayan ta ya shiga dafa mata baya a hankali, a kunne ya dinga raɗa mata addu'a har ta samu nutsuwa. Cikin muryar lallashi da lallami ya ce, "Ki yi haƙuri amarya, ban yi hakan don na tsorata ki ba." Kiss ya ɗora mata saman lips ɗinta ya ce, "Ya kike, ya baby na, fatan kun tashi lafiya?" Cikin matsakaicin jin kunyarsa ta sunkuyar da kanta can ƙasa tana kallon inda hannun shi yake yawo a kan cikinta yana shafa. Ganin bata ko kula shi ba ya kamo hannunta suka bar wajen. Kan gado ya mai da su suka zauna tare, ta lamo a jikinsa tana mai da ajiyar numfashi. Ba kallonta kawai yake yanayin kwanciyar hankalin cikin ranshi. Gashinta da ke ɗan ɗigar da ruwa ya kalla, ya kalle ta ya ce, "Wankan me kika yi ne har da su canja pant?" Wani kunya ne ta ji ya kama ta da ta gano inda tambayar shi ta nufa. Ta haɗe rai ta ce, "Wankewa na yi kawai." Yana kallon ta ya ce, "Wanki me kika yi?" Ƙwace jikinta ta yi daga nashi za ta tashi ya fusgo ta. Ta ƙara lafewa haɗe rai yayi ya ce, "Na fara wasa da ke ko?" Baki ta zumburo a shagwaɓe fuska ta ce, "Yaya Mufi, wanke jikina kawai na yi fa." Hannu ya sa cikin gashinta da ke a yamutse, a hankali ta ɗago kai ta kalle shi ta ga babu alamun wasa a fuskar shi. Ita ma ta haɗe rai ta ce, "Dama ya yi datti ne kawai shi ne na wanke na canja wani." Murmushi ya sake ta ya miƙe hanyar fita. Har ya je bakin ƙofa yana murmushi can ya juyo yana kallon ta ya ce, "Ke kika yi duk wannan girkin?" A hankali ta kaɗa mishi kai ya ce, "Jikin da sauƙi kenan ko?" Ta ce um. Ya ce, "To ki fito mana mu ki ƙarasa sauran ladanki, bari na shirya kaina." Yadda ya yi maganar ya sa ta murmushi kamar wata yarinya ƙarama haka ta kaɗa mishi kai. Ya ce, "Okay, thank you." Yana fita ta sauke ajiyar zuciya ta koma gaban mirror. Ta ɗan shafe-shafenta ta gyara gashinta ta kame shi waje guda. Kaya ta canja ta sa ash straight skirt da wani haɗaɗɗen pink top mai mugun kyau, sannan ta yafa mayafi a jikinta ta sauko ƙasa a cikin sanyin taku tana rangaɗi. A ranta ta san da wata mace a gidan amma ko a jikinta iya ruwa fidda kai ko ɗarɗar ba ta ji a ranta ba, musamman sabida kasancewar Aina'u tun farko ko ita ba tsoronta take ji ba, kuma tun da miji ya haɗa su yanzu ai shi kenan kowa tashi ta fishe shi. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.
Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.